نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Gwallaga da ke da cikin garin Bauchi a jihar Bauchi, a wannan yammaci na Litinin, yau 15 ga watan Ramadan, hijira Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama 1440, wanda kuma yake daidai da 20 ga watan 5 miladiya ta 2019, a wannan majalisi da muke tafsirin Alkur'ani mai girma, wanda kuma muna cikin tafsir surati Taha, inda za mu tashi akan aya ta nawa ne?
99.
Aya ta 99. Gabanin mu shiga karatu na farko, muna mika ta'aziyar mu ga babban rashi da aka yi na ɗan uwa Sheikh Dr. Ali Mustapha Maiduguri, ɗaya daga cikin manyan masu wa'azi a ƙarƙashin ƙungiyar Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna, ɗaya daga cikin masu karantarwa, masu ilmantarwa, masu faɗakarwa da wayar da kan jama'a kan sha'anin addini. Sheikh Ali Mustapha na san shi da jimawa, yana ɗaya daga cikin waɗanda suke da sha'awar ilimi ƙwarai da gaske, domin na san shi tun lokacin da aka fara daura ta Maiduguri. Yana ɗaya daga cikin waɗanda suke ba da gudunmawa a wannan lokaci wajen hidima da zirga-zirga ga baƙin da suke zuwa don ƙaddamar da wannan daura. Sauraka duk Larabawan da suka zo, malaman da suka zo daga Madina suka gudanar da daura a ƙasar nan, musamman ma a garin Maiduguri, sun san shi. A kazar-kazar ɗinsa da yadda suka ga sha'awarsa da karatu da kuma ƙoƙarin yaɗa da'awa, wannan ta sa har suka yi sha'awar a ba shi admission ya je Madina ya karatu. Kuma ya je Madina ya yi karatunsa cikin nasara, ya dawo gida. Kuma kamar da na gaya muku, mutum ne mai son karatu, mai son karantarwa. Wannan ta sa ya ci gaba da fafutukar karatunsa har sai da ya gama PhD ɗinsa. Shi ne babban sakataren majalisar malamai ta ƙasa ta Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna. Allah ya masa rasuwa yau Litinin ɗin nan. Muna addu'ar Allah subhanahu wataala ya gafarta masa, Ubangiji ya yafe masa kurakuransa, Allah ya yalwata masa makwancinsa, ya haskaka masa kabarinsa. Abubuwan da ya yi na alkhairi, Ubangiji subhanahu wata'ala ya sanya masa su a mizanin ayyukansa ranar gobe kiyama. Abin da ya bari na iyali da ‘yan uwa da dangi da masoya, Allah ya kula masa da su, Allah ya alkanta masa bayansa. ‘Yan uwansa, Allah subhanahu wata'ala ya ba su haƙuri, ya ba su juriya. Hakanan sauran masoya da al'ummar musulmi ta Maiduguri da ta ma Najeriya gaba ɗaya. Duk waɗanda suka rasu, Allah subhanahu wata'ala ya yafe musu, ya gafarta musu. Mu kuma da muke da saurin shan ruwa, Ubangiji subhanahu wata'ala ya sa mu cika da imani. Za mu ci gaba da ansa tambayoyi kamar yadda muka saba. Akwai wani wanda ya rubuto, yana maganar cewa direba ne yana tuƙi, kuma an samu haɗari wanda shi ya tabbata yana da yaƙini, kamar yadda yake cewa yana da tabbacin cewa yana da kuskure cikin wannan haɗarin da aka samu, amma kuma sai bai tsaya ba, ya tafi.
Ba ya da tabbas shin abin da ya faru na wannan hatsarin ya yi sanadiyar mutuwa ko bai yi ba, amma dai shi zuciyarsa ta kasa wato nutsuwa, kasancewar bai tsaya ya ga me ya biyo bayan abin da ya faru na hatsarin ba, kuma shi yana da laifi a cikin hatsarin. To wannan shedan shi ya kitsa masa wannan, yayin da ya san yayi laifi to ya kamata ya tsaya. Ran ɗan adam ne wanda kuma rai kuma yana haƙƙi ne babba. An san cewa ran ɗan adam haƙƙi ne babba. Ya yi abin da zai iya salwanta ran ɗan adam, ko mutum bai rasa ransa ba zai iya samun wani mummunan rauni, zai iya shiga ta jikita, zai iya nakasa. To ya kamata da ya haka ta faru, tunda ya ce ya hango ta miro abin da ya faru, kuma yana daga cikin wanda suka taka rawa a cikin faruwa haɗarin, to bai kamata ya gudu ba. To kuma bayan abin ya faru ya wuce, yanzu kuma yana son ya ji ya zai ya kuɓutar da kansa. To kamar yadda muke ta faɗa kuma malamai suke ta faɗa, haƙƙin mutane shi ba yadda za ka yi kawai tsakaninka da Allah kawai ka ce Allah ya yafe mu, shi kenan Allah ce na yafe maka. Akwai girma a cikin haƙƙin mutane. Shi yasa duk abin da za ka yi kakka shiga haƙƙin wani. Duk laifin da za ka yi wa Allah, ran da duk ka ɗaga hannu ka ce Allah ya yafe maka, sai ya yafe maka. Amma in ka taɓa haƙƙin wani, to fa akwai wani alhaki a wuyanka. Shi yasa malamai suke cewa mutum ko kisa yayi aka kashe shi a dalilin wannan kisa da yayi, ko ya biya diya aka yi masa afuwa, to wannan haƙƙin masu rai ne, amma ba haƙƙin wanda aka kashe ba. Shi wanda aka kashe idan an kashe ka shi ba an salwata masa da rayuwa, har yanzu shi bai mori kashe kaɗin da aka yi ba. Saboda haka malamai suke cewa wannan haƙƙin na kayi kisa, ko da a nan an yi maka kisasi a nan duniya, ba fa zai sauke wannan tsakaninka ne da magadansa da ‘yan uwansa da kai wa asarar rashinsa. Su waɗannan su ne kuka warware ta hanyar yi maka kisasi, su ji sun huce tunda sun ga wanda ya kashe ɗan uwansu ma gashi an kashe shi. Wannan su aka warware matsalar ka da su, amma shi da kai wa kisan shi fa matsalar kuma ta ƙare ba. Saboda haka za a je lahira, haka shi kuma can a can ne kuma za ku kuma shiga dambarwa da shi. A lokacin da kowa so yake ga wani wanda yake bi wani haƙƙi, saboda a lokacin hasana abin da zai sa ka samu ƙarin lada a cikin ma'auninka, hankoransa kowa yake yi. Haka yana hango wanda ya abin da ya yi masa wannan laifin zai cacibe shi fa. A ranar kuma adalci ake, babu maganar wani ya sa baki a nema maka alfarma ka ba da cin hanci ko wani abu. Saboda haka mutane su daina ɗaukan haƙoƙin mutane suna da sauƙi, su ɗauka cewa shi kenan fatawa ce za ta warware musu matsalarsu. Idan ya yi taɓargazarsa kuma daga baya zo ya ce yana fatawa, shi kenan malami ya ce kamar wani fasto a coci, shi kenan ya ce ya gafarta maka. Ba wani malami da zai baka gafara. Man yakfiru dhunuba illa Allah. Saboda haka sai ka yi ta yawaita ayyukan alkhairi, ka yi ta ninninkawa yadda in an je can ko an tsakura da zama da shi da abin da za ka yi ta yi, ka yi ta aikin alkhairi ba ji ba gani, ta yadda ko da je can an ce to ya ce shi sai an biya shi bai yafe ba, don haka iba kana da sauran wanda zai haye da kai, amma ba abin da zan iya maka ne. Ban san fata wanda zan maka ba in ce ko kai azumi ko kai ba wani azumi da zai kankare maka abin da kai ka cutar da wani ɗan uwanka ka gudu. Saboda ka kai ta istighfari, akwai laifin da kai wa Allah, shi kansa tsaya kan tsayawa kai wa Allah laifi a nan, to kai da shi yanzu kai ƙoƙarin ya yafe maka. Sannan kuma kai ta yawaita alkhairi yadda in an je can kana da ɗimbin alkhairan da kila zaka iya fansar kanka da su a gaban Allah.
Allah ka kiyashe mu. Shi wannan yana cewa mutum ne mahaifiyarsa take neman sa da yayi mata wani abu, shi kuma bai da halin yin wannan abu. Ita kuma ta ce dole sai yayi masa, sai yayi mata ta kowane hali, ko sata zai je yayi sai yayi, ya kawo mata. To wannan mahaifiya taka tana buƙatar ka sanar da ita addini. Inda har da ka rubuto haka za ta ce ko sata ka je ka yi ka biya mata buƙatar ta, wannan ba ta nuna tana son ɗanta ba, ba ta ɗora shi akan turba mai kyau ba. Saboda biyan buƙatar ta ce ko sata je yi. Duk abin da ɗa zai iya yi na kyautata wa iyaye ana buƙatar sai ya yi, ko da kuwa abin zai ga cewa shi an rage shi wani abu ne da shi kawai aka ce shi take so, to ya haƙuri ya bata. Amma abin da ba ya da shi ta ce ko ta halin kaka ko da ta hanyar da bata kamata ba sai ya samu ya bata, wannan ba huruminta ba ne. Don abin da zai shiga cikin hurumin Allah subhanahu wata'ala, abin da zai zama saban Allah, to babu wani wanda yake da wani haƙƙi a cikinsa. La ta'ata li makhluqin fi ma'siyati al-khaliq. Da bai cewa innama ta'atu fil ma'ruf, ana biyayya ne cikin abin da shari'a ta yarda da shi. Abin da duk zaka yi naka kyautata wa iyayenka sai ka yi. Abin da baka da shi to Allah baya kallafawa, la tukallafu nafsun illa wusaha. Ba a kallafawa rai abin da ba za ta iya, ba zai iya ba. Saboda abin da ba zai baka iya ba Allah bai dora maka ba. Wannan yana cewa me yasa Imam Zahabi duk da kasancewarsa yana cikin manyan ɗaliban Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, amma bai kawo tarihinsa ba a cikin shahararren littafin nan nasa na tarihi, wato Siyar A'lam an-Nubala, amma sai ya kawo shi a cikin littafinsa mai suna Tarihul Islam. To na farko, Siyar A'lam an-Nubala littafi ne da Zahabi ya rubuta tarihin mashahuran mutane da malamai da sarakuna da 'yan kasuwa da kwamandojin mayaka, duk dai wani wanda ya shahara a wani fage na rayuwa, wasu mutanen kirki, wasu ma ba na kirki ba, kawai shaharar su a tarihi shi zai sa ya rubuta su a cikin littafi. Kuma ya rubuta su ne a har zuwa wanda suka rasu shekara zuwa ta 700 bayan hijira, wanda suka rasu a daidai wannan lokacin. Siyar A'lam an-Nubala abin nan Ibn Taymiyyah ya rasu shekara ta 728, saboda bai shiga cikin ariyar da shi yayi rubutun Siyar A'lam an-Nubala ba. Akwai abin da marubuta suke kira scope na bahasi, hududul bahth, iya inda ariyar bahasinka, ariyar bincikenka, to shi ya inda zai rubutu mutanen da suka tun daga wato shekarun farko na musulunci har zuwa shekarar 700 bayan hijira. To waɗanda duk suka rasu a wannan ɗan tsakankanin, to su da ya rubuta tarihin mashahuransu. To daga baya sai ya zo ya yi zairu Siyar A'lam an-Nubala, wato ya masa dajiya, ya zo sake rubuta wani kundi wanda ya ƙunshi waɗanda suka rasu daga shekara 700 zuwa 740. 740 shi ya rasu shekara ta 748, wato har zuwa kafin rasuwarsa da shekara 8. To a wannan dajiyar da ya yi, wannan mulhaq da ya yi, a ciki ya rubuta tarihin Ibn Taymiyyah. Ya rubuta tarihin Ibn Taymiyyah, su Ibn Daqiq al-Eid, duk da waɗanda suka ba da 700 wanda suka rasu bayan 700, duk a cikin wannan ya rubuta su. Saboda haka ba wai bai rubuta ba ne, ya rubuta, amma watakila kai wancan tarihul Islam ma bai rubuta Ibn Taymiyyah ba da kake cewa ya rubuta a tarihul Islam, bai rubuta shi a cikin tarihul Islam ba. In kaga an buga tarihul Islam An haɗa da Zailu Siyar A'lam an-Nubala a ƙarshe aka kira sunan littafin Tarihul Islam, to kuskuren masu maɗaba'a ne. Amma wannan ƙarashin da za a haɗa shi yana tare da Siyar A'lam an-Nubala ne, ba tare da Tarihul Islam ba. Kuma wannan baya nuna wani abu. Dan kaga mutum a wani littafi ba gan shi a wani littafi ba, wannan ba wani abu yake nuna ba. Sai wanda da yake tambayar game da, yana tambaya ne game da karatun Tajridus Sarih, yana cewa an dakatar da karatun kimanin shekara 3 ko 4. To ni dai ban san an shekara 4 ba ma, ba uku ba ma, an dai shiga ta ukun amma ba shekara 3 ba. An kuma insha Allah za a dawo da karatun yayin da abin da ya sa na dakatar da karatun ya ƙare, domin na dakatar da shi ne saboda wasu ayyuka. To da zarar na gaba waɗannan ayyukan za mu dawo mu ci gaba da karatun Tajridus Sarih insha Allah. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. كذلك نقص عليك من أنباء ما قد سبق وقد آتيناك من لدنا ذكرا. من أعرض عنه فإنه يحمل يوم القيامة وزرا خالدين فيه وساء لهم يوم القيامة حملا.
Allah subhanahu wata'ala ya ce kazalika, kamar haka ne, naqussu alayka min anba'i ma qad sabaq, muke baka labari daga labarurrukan abubuwan da suka riga suka gabata. Qad atainaka min ladunna dhikra, kuma haƙiƙa mun baka alqur'ani daga wajenmu. Allah subhanahu wata'ala bayan ya gama kissar Annabi Musa alaihi salam da abin da ya biyo bayan wannan kissa da abubuwan da suka faru tare da Annabi Musa alaihi salam da Banu Isra'ila da As-Samiri, sai Allah subhanahu wata'ala yake ta'aliki akan wannan kissa da ya bayar cewa to kamar haka ne muke ta gaya wa Annabi sallallahu alaihi wa sallam kissoshi daban-daban na abubuwa daban-daban da suka riga suka faru. Cikin waɗannan kissoshi da yawa akwai wa'azuzzuka, akwai darussa masu yawa da Allah subhanahu wata'ala yake nufin bawa Annabi sallallahu alaihi wasallama a cikin su. Abu na farko, Allah subhanahu wata'ala yana tabbatar da gaskiyar Annabi sallallahu alaihi wasallama da gaskiyar abin da ya zo da shi, cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama manzon Allah ne, daga Allah yake. Da haka duk abin da yake faɗa wahayi ne Allah subhanahu wata'ala yake masa. Babbar hujja, babban dalili, waɗannan kissoshi da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake faɗa, yake karanta wa mutane, an san shi cewa annabiyul ummi ne, annabi ne da ba karatu yake ba, bai je karatu, bai je makaranta ba, bai zauna gaban wani malami ba, amma ga shi yana ba da labarurruka tiryan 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 ba tare da ana jin wani ragi ko ƙari a cikinsa ba. Wanda wannan yana nuna tabbas inda a ce ba wahayi ake masa ba, babu ta inda zai iya samu wannan labari. Samun waɗannan labarurruka yana bayarwa yana tabbatarwa da mutane cewa annabi ne daga Allah kuma wahayi ake masa. Tilka min anba'il ghaibi nuhiha ilaik ma kunta ta'lamuha anta wala qaumuka min qabli hadha fasbir innal aqibata lil muttaqin. Allah ce waɗannan labarurrukan gaibi ne, wato wani abu ne a ɓoye da baka san shi ba, mutanenka ba su san shi ba. Ma kunta ta'lamuha anta wala qaumuka, wahayi ne muke yi maka da kai da mutanenka ba wanda ya san su. Saboda haka wannan hujja ce da take tabbatar da annabcin Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Abu na biyu, akwai yin bishara ga al'ummar Annabi sallallahu alaihi shi kansa Annabi sallallahu alaihi wa sallam da al'ummarsa, cewa Allah subhanahu wataala zai kula da annabinsa, zai kuma kula da wannan al'umma, zai kuma ba ta ɗaukaka, zai ba ta rinjaye da nasara akan abokan gabanta, kamar yadda Allah subhanahu wataala ya yi wa Annabi Musa alaihi salam da shi da mutanensa. Ya tashe shi a gaban Fir'auna duk da jabberancin Fir'auna da zaluncinsa, amma Allah subhanahu wataala ya bawa Annabi Musa kariya har lokacin da Allah ya bashi manzanci, ya kuma zo ya isar da wannan manzanci har kuma Allah ya kuɓutar da Banu Isra'ila ta hannunsa, kuma ta zama al'umma ce babba daga cikin al'ummomin da aka yi a bayan ƙasa.
Al'umma Banu Isra'ila zama al'umma ce babba mai cikakken tarihi. To kamar Allah yana ishara da wannan cewa don haka wannan matsi da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ciki a lokacin da shi da mutanensa, to su sani cewa akwai ranar da za su zama wannan ya zama tarihi. Su ma Allah yana tare da su, yana kula da su, zai musu abin da ya fi ma wanda ya yi wa Annabi Musa alaihi salam, saboda girman Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fi girman Annabi Musa nesa ba kusa ba. In har Allah ya yi wa Annabi Musa wannan da shi da mutanensa, babu shakka Annabi da jama'arsa da al'ummarsa su suka fi cancanta a yi musu fiye da wannan. Haka akwai albishir a ciki. Shi yasa a wani gurin Allah yake cewa fasbir innal aqibata lil muttaqin, ka yi haƙuri, ƙarƙashin al'amari yana daga masu tsoron Allah. Saboda haka abu na uku, akwai tabbatar da zuciya, wato nutsar da zuciya. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ji cewa shi ba shine farau ba, gabaninsa an yi wa annabawa irin abin da aka yi masa na cin mutunci da cin zarafi da cutarwa, an yi masa, an yi musu. Saboda haka shi ba shine farau ba. Haka akwai lallashin zuciyar Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin irin labarin da Allah yake bayarwa. Kullun naqussu alayka min anba'ir rusuli ma nuthabbitu bihi fuadak. Allah ce muna baka labarurrukan manzanni abin da muke tabbatar da wato lallashin zuciyarka da shi. To wannan shine abin da Ubangiji subhanahu wataala yake faɗa, yake cewa kazalika, kamar haka ne, naqussu alayka min anba'i ma qad sabaq, muke baka labari labarurrukan abubuwan da suka riga suka gabata. Wannan min anba'i da Allah ce min anba'i, daga labarurruka, wannan ya nuna cewa ba duka labarurrukan Allah ya bashi ba, Allah ya bashi wasu amma bai bashi wasu ba. Walaqad arsalna rusulan min qablika minhum man qasasna alayka wa minhum man lam naqsus alayk. Allah ya ce haƙiƙa mun aiko da manzanni gabaninka, daga cikinsu akwai wanda muka baka labarinsu, daga cikinsu akwai waɗanda ba mu baka labarinsu ba. Saboda haka kalmar min da ta zo a cikin wannan aya ta tab'idi ce, tana nuna wani sashi na labarurukan Allah ya ba wa annabi, ba duka labarurukan ya bashi ba. Allah ce wa qad atainaka min ladunna dhikra, kuma haƙiƙa mun baka alqur'ani daga wajenmu. Allah subhanahu wataala yana gaya wa ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama da ya ƙara nutsar masa da zuciya cewa ya bashi wani abin da bai ba wa kowane irin annabi ba. Duka annabawan da suka gabata Allah ya ba su mu'ujizozi daban-daban waɗanda suke tabbatar da annabcinsu da gaskiyarsu. Kamar Annabi Musa da muka ji kissarsa, Allah ya ba shi mu'ujiza wacce a lokacin ta gagari dukkan wani wanda ya ja da shi, ta ce mu'ujizar sandansa da hannunsa. To amma wannan mu'ujiza ce waje iyakarta wancan lokacin, sai dai kuma kawai a ji labarinta. Amma Allah subhanahu wataala ya ba wa Annabi sallallahu alaihi wasallam mu'jizar da bai ba wani annabi ba, don ya ba shi littafin da la ya'tihi al-batil min bayni yadayhi wala min khalfihi tanzilu min hakimin hamid. Ya ba shi littafin da ƙarya barna ba ta zuwa masa ta gabansa ko ta bayansa, saukakke ne daga Allah shayabo wanda yake mai hikima kuma shayabo. Babu wani annabi da aka taba bawa irin wannan tun lokacin da Allah ya fara aiko da manzanninsa, Annabi Nuhu alaihi salam, har zuwa wannan littafi ne wanda ya ƙunshi dukkan abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake buƙatar ya sani, yake ƙunshi dukkan abin da dan adam yake buƙatar ya samu na shiriya. Allah subhanahu wataala ya kirawo shi azzikr, wato azzikr tunatarwa, ce zalika natluhu alayka min alayati wadh-dhikr al-hakim, sad wal qur'ani dhikr. Allah ya kira alqur'ani da zikiri, inna nahnu nazzalna adh-dhikra wa inna lahu lahafizun. Lalle mu muka saukar da azzikir shine alqur'ani, kuma mu ne masu tsare shi. Wa anzalna ilayka adh-dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzila ilayhim wa la'allahum yatafakkarun. Sauraka alqur'ani zikiri ne, ambato ne, wa'azi ne mai albarka. Wa hadha dhikrun mubarakun anzalna afa antum lahu munkirun. Allah ce wannan zikiri ne mai albarka, tunatarwa ce mai albarka. To haka nan Ubangiji ya kira alqur'ani a nan da azzikir, ya ce wa qad atainaka min ladunna dhikra, aka kuma yi tankirin sa, ba a ce azzikir ba kamar yadda yake a wasu ayoyi. A wasu ayoyi za mu ga an ƙara alif da lam an ce azzikir, amma a nan sai aka ce dhikran, babu alif da lam. Wannan tankir ne littazim, don a nuna maka girman shi alqur'ani. Kamar Allah yana cewa mun baka littafi mai girma shine alqur'ani. Aka ce kuma Har ila yau Allah ya ƙara ƙarfafa girman littafin ta hanyar cewa min ladunna, daga wajenmu yake, wato daga wajenmu yake ba daga wani guri ba. Minhu bada'a wa ilayhi ya'ud, daga Allah yake kuma zuwa gare shi zai koma. Don Alqur'ani maganar Allah ce, ba maganar wani bace, ba rubutun wani ba ne. Sauran littattafai duka zaka samu ba su samu irin wannan abin nan ba. Zaka samu akwai an shishigo da wasu abubuwa waɗanda ba maganar Allah ba. Amma Alqur'ani daga farkon sa har ƙarshen sa duka abin da ka gani maganar Allah ce, babu wani abu ko harafi ɗaya wanda ba na Allah ba. Saboda ka gaba ɗaya maganar Allah ce. In ahadun minal mushrikin istajaraka fa ajirhu hatta yasma'a kalam Allah. Saboda Alqur'ani Allah ya kira shi zancen Allah, yasma'una kalam Allah thumma yuharrifuna, suna jin maganar Allah. Allah ce mun baka, sannan a wajen bayarwa ma Allah ya amfani da nunu ta'zib al-mu'azzim nafsihi, ce atainaka, mun baka, wanda duk yana nuna girman Alqur'ani. Shi yasa Ubangiji subhanahu wataala ya masa wannan. To wannan ishara ce zuwa ga cewa abin da Allah subhanahu wataala yake gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin Alqur'ani na kissoshi da labarurruka na al'ummomin da suka wuce da annabawan da suka gabata, ba ana bashi shi ba ne kawai don a bashi labari kawai, ba wai don wannan ba ne, ba shafa labari shuni ba ne, a'a, ana bashi labari ne don abin da yake ya kunsa shi wannan labarin na karantarwa, na wa'azantarwa, na jan hankali, na darussa, na izina da wannan abin yake ciki. Saboda haka akwai jan hankalin mushrikan Larabawa da a lokacin suke gwagwagwa da Annabi sallallahu alaihi wasallam, suke tunanin cewa za su iya karya shi. To ga labari su je yadda wanda ya fi su mulki a bayan ƙasa shine Fir'auna, ga abin da yayi, ga kuma irin nasara da Allah ya ba wa Annabi Musa a kansa shi da jama'arsa. Don haka kada su ɗauka cewa wannan abin da suke wa Annabi sallallahu alaihi wasallam za su yi nasara, ba su yi nasara ba. Don haka wannan Alƙur'ani abin da yake cikinsa tunatarwa ce, zikiri ne, wa'azi ne. Shi yasa malamai suka ce an kirawo shi da azzikir saboda a cikinsa an ambaci dukkan abin da mutane suke buƙata su sani na al'amarin addininsu da rayuwarsu. Shi yasa a kira shi azzikir, wato ambato, an ambaci abubuwan da mutane ke da buƙatar saninsa, wanda ya danganci addininsu da wanda ya danganci rayuwarsu. Sannan an kirawo shi azzikir saboda a cikinsa an ambaci ni'imomin Allah subhanahu wata'ala da yawa manya-manya, waɗanda za su sa mutum idan ya dube su ya yi tunani a kansu ya wa'azantu ya koma ga Allah. Sannan kuma an kirawo shi azzikir domin a cikinsa akwai ɗaukaka ga dukkan wanda ya riƙe shi. Allah yana cewa innahu la zikrun laka wa liqaumika, ay la sharafun laka wa liqaumika. Allah ya kira Alqur'ani ya ce ɗaukaka ce gare ka ya Rasulullah, kuma ɗaukaka ce ga mutanenka. Wato duk wanda ya riƙe Alqur'ani to zai ya riƙe abin da zai samu ɗaukaka duniya da lahira. Annabi sallallahu alaihi wa sallam yana cewa inna Allah yarfa'u bi hadha alkitabi aqwaman wa yadh'u bihi akharin. Da wannan Alqur'ani Allah yana ɗaukaka darajar wasu mutane, yana kuma ƙasa-ƙasa da wasu mutane da shi. Wanda riƙe shi ya aiki da shi ya ɗauki karantarwarsa, to wannan Allah zai ɗaukaka shi da wannan. Wanda kuma ya watsi da abin da yake cikinsa ko ya faɗa da karantarwarsa, to wannan kuma shine zai kaskanta. Wannan shine aka kira shi azzikir. Sannan kuma kasancewarsa shine mafi girman zikiri da zaka karanta. Duk wani zikiri da zaka yi bai kai Alqur'ani ba. Wato karatu Alqur'ani shine mafi ƙololuwar zikiri, domin kome na yaban Allah ya tattara a cikinsa. Kalmar shahada ta tattara a cikinsa, la ilaha illallah ta tattara a cikinsa, tasbihi, tahmidi, takbiri, duk wani abin da zaka sani ne yabo ga Allah subhanahu wataala to akwai shi a cikin Alqur'ani. Saboda haka babu wani abin da zaka yi zikiri da shi sama da karatun Alqur'ani. To wannan ba yana daga cikin abin da yasa aka kirawo shi zikiri. Allah ce man a'rada anhu. A nan gaba Ubangiji subhanahu wataala zai ci gaba da ya gaya mana matsayin wannan Alqur'ani da kuma wato darajar wanda ya riƙe shi da kuma hadarin barin karantarwar Alqur'ani ga rayuwar dan adam ko ga rayuwar al'umma. Wato ga mutum shi a karan kansa ko ga al'umma yayin da za ta bijirewa Alqur'ani ta yi watsi da abin da ya zo da shi. Akwai hadari matuƙa da gaske a cikin rayuwarta idan ta yi haka. Ubangiji zai gaya mana wannan a cikin ayoyin da za mu karanta nan gaba. Allah ce man a'rada anhu, Wanda duk ya bijire masa, wato ya bijire wa alqur'ani, fa innahu yahmilu yawm alqiyamati wizra, to lalle shi yana ɗauke da kayan laifi niki niki ranar gobe kiyama. Alwizr shine abu mai nauyi, kaya masu nauyi, laifuffuka masu nauyi ana kiransu alwizr. Wanda duk zai bijire wa alqur'ani to zai zo a ranar gobe kiyama yana ɗauke da kayan wato laifi ba ƙarami ba. Alqur'ani kira ne zuwa ga kowa da kowa, babu wani wanda kiran alqur'ani bai shafe shi ba, sawa'un ya ce ya yi imani da annabi ko bai ma yi imani da annabi, matuƙar dai ya san da zuwan annabi sallallahu alaihi wa sallama, to qur'ani ya shafe shi. Allah yana cewa unzirakum bihi wa man balagh, dan in gargade ku da shi da dukkan wanda wannan labarin alqur'ani ya je masa. Saboda haka ba littafi ne da ya takaita ga musulmi kadai ba, littafi ne na duniya duka. Ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin, ma arsalnaka illa kaffatan lin nas. Saka annabi aikensa zuwa ga dukkan kowa ne. Shi yasa annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa babu wani wanda zai ji labari na, sawa'un ba nasare ne ko ba yahude ne, sannan bai yi imani da abin da na zo da shi ba, face ya kasance cikin 'yan wuta. Saboda duk wanda ya samu labarin bayyanar annabi sallallahu alaihi wasallama a matsayinsa na manzon Allah, sannan yaki imani da annabi sallallahu alaihi wasallama, yaki imani da alqur'ani da ya zo da shi, to babu shakka wannan dan wuta ne. Allah na cewa man yakfur bihi min al-ahzabi fan-naru maw'iduhu, wanda duk ya kafircewa alqur'ani min al-ahzabi, daga dukkan wasu kungiyoyi na addinai, kowane irin addini suke kai, suka kafircewa alqur'ani, suka kafircewa annabi sallallahu alaihi wasallama, Allah ce fannaru maw'iduhu, wuta ce makomarsa. Saboda haka wajibi ne ga al'umma su rungume alqur'ani, su sallama, su miƙa wuya, su yi aiki da abin da ya zo da shi, su girmama shi, su kuma shiryu da hasken da yake cikinsa. Alqur'ani yana cike da haske, domin haske ne daga Allah. Qad ja'akum min Allahi nurun wa kitabun mubin. Ya ayyuhan nasu qad ja'akum burhanun min rabbikum wa anzalna ilaykum nuran mubina. Saboda Qur'ani haske ne daga Allah subhanahu wataala, kuma riko da shi shine zama cikin haske. Wajibi ne ga al'umma su mayar da hankali wajen karanta alqur'ani da karantar da shi. Wanda kuma zai bijire masa, to ya sani ya cancanci ukubar Allah subhanahu wataala, kamar yadda Allah ya ce fa innahu yahmilu yawmal qiyamati wizra. Zai zo ranar gobe kiyama yana ɗauke da niki-nikin laifuffukansa, wato laifuffuka ranar gobe kiyama Ubangiji subhanahu wataala zai mayar da su tamkar wasu kaya ne masu nauyi. Duk wani mai laifi haka zai zo na ɗauke da wannan kayan nauyi din. Ubangiji ya kira zunubai da kayayyaki masu nauyi wanda suke nauyaya gadon baya ranar gobe kiyama. Qad khasira alladhina kazzabu bi liqa'illah hatta idza ja'atuhum as-sa'atu baghtatan qalu ya hasratna ala ma farratna fiha wa hum yahmiluna awzarahum ala zuhurihim allati ala sa'a ma yazirun. Ubangiji subhanahu wataala ya ce waɗanda suka ƙaryata haɗuwarsu da Allah ranar gobe kiyama sun yi asara, har sai idan alkiyama ta zo musu ba zato ba tsammani, a lokacin za su riƙa cewa ya hasratana ala ma farratna fiha, ya takaicinmu a bisa sakaci da muka yi dangane da alkiyama, ba mu yi imani da ita ba ko ba mu yi mata kyakkyawan tanadi ba. Allah ya ce za su zo ranar gobe kiyama wa hum yahmiluna awzarahum ala zuhurihim, suna ɗauke da kayayyakin laifuffukan su niki-niki a bayansu. Ala sa'a ma yazirun, Allah ce tir da wannan abu da suke ɗaukan nauyinsa a bayansu. Ubangiji yana cewa liyahmilu awzarahum kamilatan yawm alqiyamati wa min awzari alladhina yudillunahum bighairi ilm ala sa'a ma yazirun. Allah ce domin su ɗauki kayan laifuffukan su niki-niki a bayansu ranar gobe kiyama, da kuma laifuffukan mutanen da suke batarwa ba tare da ilimi ba. Allah ce ku saurara, abin da suke ɗauka na laifuffuka a bayansu yayi muni ƙwarai da gaske. A wani wurin Allah ya ce wala yahmiluna athqalahum wa athqalan ma athqalihim wala yus'aluna yawmal qiyamati amma kanu yaftarun. Allah ce lalle tabbas za su ɗauko laifuffukan su niki-niki a bayansu, da laifuffukan wasu ma tare da nasu, wato laifukan mutanen da suka batar, wanda suka dilmiyar cikin bata ba bisa ilimi ba, za su ɗauko laifinsu da ɗaufin waɗancan.
Allah ce wala yus'aluna yawmal qiyamah, kuma tabbas lalle sai an yi musu tambayoyi ranar gobe kiyama game da abin da suke faɗa na ƙarya. Wani gurin Ubangiji subhanahu wataala ya nuna cewa wannan nauyin da za su ɗauka babu wanda ya isa ya taya su ɗaukansa. A nan ne in an ganka da kaya niki-niki, wani masoyinka, wani mai ƙaunarka, wani mai tausayinka zai iya kama maka, zai iya rage maka, zai iya sauke maka. A can babu wannan. Wala taziru waziratun wizra ukhra wa in tad'u muthqalatun ila himliha, Allah ce la yuhmal minhu shay walau kana za qurba. Ubangiji subhanahu wataala ya ce wani rai baya ɗaukar nauyin wani rai, laifin wani rai. Cewa in tad'u muthqalatun, wacce take ɗauke da wato laifinta a baya niki-niki, da za ta kira, wato wani rai da zai kira a ɗaukar masa abin da yake tare da shi, la yuhmal minhu shay, ba za a iya ɗaukar masa komai ba, walau kana za qurba, ko da ko wannan makusancinsa ne, ba zai iya taimaka masa ba. To shine a nan Ubangiji subhanahu wataala yake gaya mana cewa dukkan mutumin da zai bijirewa alqur'ani, to ya sani cewa gwargwadon yadda ya bijirewa alqur'ani, gwargwadon irin yadda yake tara wa kansa kayan laifuffuka ne ranar gobe kiyama. Yawan bijire masa, yawan laifuffukan da mutum yake tara wa kansa ranar gobe kiyama, haka zai gan shi. Wasu malamai suna cewa yani yusawwar ko yatajassam fi aqbahi sura, wannan aikin za a mai da shi wata kama mai munin gaske, mai wari, zai zama gashi nan wani tilin abu ne mai muni, mai wari, ba kyan gani, haka kuma za a neme shi ya ɗauke shi. Don haka gwargwadon yadda mutum ya saba wa Allah, gwargwadon yawan laifuffukan da zai zo yana yin dakon su ranar gobe kiyama. Allah ya kiyashe mu. Ubangiji ya ce wa sa'a lahum yawmal qiyamati himla, wannan kayan dako nasu ranar gobe kiyama tir da shi yayi muni, domin kuwa kayan dako ne wanda zai kai mutum zuwa ga halaka. Ba abu ne da in an sauke shi ba an huta, a'a, dako ne wanda za a yi shi zuwa jahannama. Allah ka kiyashe mu. Ubangiji ya ce khalidina fihi, masu dawwama ne a cikinsa, a cikin mai, a cikin wannan laifi a wuta, ba za su fita a cikinsa ba. Domin wannan laifuffukan su ne suke rikida su juye su zama wutar jahannama da Allah zai musu azaba da ita, kowa gwargwadon laifinsa, yawansa ko kuma rashin yawansa, karantarsa ko girmansa. Allah ce wa sa'alahum yawmal qiyamati himla khalidina fihi, khalidina fihi wa sa'alahum yawmal qiyamati himla. Na'am.
يوم ينفخ في الصور ونحشر المجرمين يومئذ زرقا يتخافتون بينهم إن لبثتم إلا عشرا نحن أعلم بما يقولون إذ يقول أمثلهم طريقة إن لبثتم إلا يوما.
Allah subhanahu wata'ala ce yawma yunfakhu fi suri, ranar da za mu yi busa, ranar da za a yi busa a ƙaho, wa nahshurul mujrimina yawma idhin zurqa, za mu tattaro manyan masu laifuffuka a wannan ranar, idanuwansu jawur ko da jajayen idanuwa. Wato Ubangiji subhanahu wata'ala yana faɗa mana cewa a wannan ranar da za a yi wannan dako, ranar da masu laifi za su yi wannan dako na laifuffukansu, ita ce ranar da za a yi busa. Wato Ubangiji yana sifanta ranar da za a yi busa a cikin ƙaho, busa da umarnin Allah subhanahu wata'ala, lokacin da Allah zai raya dukkan wani matacce da wannan busar, kamar yadda Allah subhanahu wata'ala ya ce wa nufikha fi suri fasa'iqa man fi samawati wa man fil ardi illa ma sha Allah thumma nufikha fihi ukhra fa idahum qiyamun yanzurun. Allah ce aka yi busa a cikin ƙaho, sai abin da ke wanda ke cikin sammai da wanda ke cikin ƙasa duka suka hallaka, suka mutu, sai wanda Allah ya ga dama. Thumma nufikha fihi ukhra, sannan aka sake yin wata busar a cikin ƙahon, fa idahum qiyamun yanzurun, sai ga su duk sun tashi suna jiran sakamakon da yake zai biyo baya, sai duk a tashi a yi tsaye curko curko ana jiran kuma abin da Allah zai yi.
To a wannan lokacin ne wannan abubuwa da Allah yake faɗa za su faru, za su faru. Annabi sallallahu alaihi wa sallama, kamar yadda Imam Tirmidhi da Imam Ahmad suka ruwaito daga hadisin Abu Sa'id al-Khudri, ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam yana cewa: "Kaifa an'am wa qad iltaqaba sahibu al-qarn al-qarn wa hana jabhatahu wa asgha sam'ah yantadhiru an yu'mara fayanfukh." Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce: "Kaifa an'am, ta yaya zan ji daɗi, ta yaya zan saki jiki? Wa qad iltaqama sahibul qarn al-qarn, mala'ika mai busa ya riga ya sanya ƙahonsa a bakinsa, wa hana jabhatahu, ya sunkuyar da kansa, wa asgha sam'ahu, ya ba da wato saurarensa, ya kasa kunnensa, yana jiran a bashi umarni kawai ya busa." Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana faɗar wannan dan ya nuna mana cewa alkiyama dab take ta tsaya, har ma an fara shirye-shiryenta. Daga cikin shirye-shiryenta da Allah ya sa aka fara shine wanda zai yi busar, mala'ika Israfil, an umarce shi ya sa ƙahonsa na busa a bakinsa, ya sunkuyar da kansa, ya kasa kunnensa, jira kawai yake a ce busa, shikenan. To shi da annabi yake cewa, to wani kuma kwanciyar hankali zan ji, wacce nutsuwa zan samu? Musulmi suka ce: "Ya Rasulallah, kaifa naqulu ya Rasulallah? To a irin wannan yanayi me ya kamata mu riƙa cewa? Ga dai halin da ake ciki." Annabi ya ce: "Qulu hasbunallahu wa ni'mal wakil, tawakkalna ala Allah rabbina." Ku riƙa fadar hasbunallahu wa ni'mal wakil, Allah ya isar mana, Allah ya ishe mu komai. Wa ni'mal wakil, ma dalla da abin dogaro shine Allah. Ala Allah tawakkalna, ko ala tawakkalna ala Allah rabbina, ga Allah ubangijinmu kawai muka dogara. Wannan shine abin da Annabi sallallahu alaihi wa sallam yake gaya mana. Busa ta farko a mutu, busa ta biyu kuma a tashi. To in aka tashi, Allah yake cewa: Wa nahshurul mujrimina yawma izin zurqa. A wannan ranar za mu tattaro mujrimina, masu manyan laifuka, su ne kafirai, zurqan, masu jaji, wato idanunsu jawur, haka Allah zai tashe su. Haka wasu daga cikin malamai suka fassara, wato malaman tafsiri suka fassara zurqan cewa idanunsu jajawur. Wasu sun fassara da cewa zurqun alwanuhum, wato fatunsu za su yi ja kamar idan wuta ta abin ta kona jikin mutum, kaga gurin yayi ɗau, yayi ja haka, to za su tashi da cikin wannan yanayi. Haka kalmar zurqan an ba ta fassara biyu, suka ce idanunsu ne za su yi jawur saboda tsoro, saboda tashin hankali. Suka ce a fatin jikinsu ne za su yi jawur kamar wanda wuta ta ƙone, za su tashi haka jawur bakin gani saboda tashin hankali da kishi mai tsanani da za a jarrabi mutane da shi. Wannan sifa ce da Allah zai tashi kafirai da ita. Sai ya ce al-mujrimin, al-mujrimin, kamar da muka faɗa a farkon tafsirin wannan shekara, mun ce al-mujrimun ana nufin masu laifi. Galibi kalmar al-mujrimuna tana zuwa ne da matsayin kafirai waɗanda suka yi laifin kafirci. Wannan daidai take da faɗar Allah: yawma tabyaddu wujuhun wa taswaddu wujuh, ranar da wasu fuskoki za su yi fari, wasu kuma su yi baki. To kaga wannan su ma fuskokin mu'minai da fuskokin kafirai. Akwai tafsiri da ake rawaitowa daga Abdullahi dan Abbas cewa ana nufin fuskokin yan sunna da yan bid'a. To amma dai siyakin ayar yana nuna musulmi ne da kafirai, ba yan sunna da yan bid'a ba. Dan sunna da dan bid'a duk musulmi ne, insha Allah ba sa cikin ayar. Yawma taswaddu wujuh, yawma tabyaddu wujuhun wa taswaddu wujuh, fa amma allazina suwaddat wujuhuhum, abin da Allah ya ce akafartum ba'da imanikum, kaga ba maganar bid'a bace, maganar kafirci ne. Ko da ma bid'ar sai dai ko bid'ar da take ta kai mutum ga kafirci, kamar bid'ar da zai ce kowa Allah ne, komai Allah ne, wani Allah ne, to wannan suna cikin wannan ayar ba shakka. Amma yar dan bid'o'i haka dai ɗan ƙanana ƙanana dai da ake ta fama da su, wannan aka ce dan sunnan ma da aka ce irin wannan duk sai ya to dan sunnan ma fa sai ka ga ba Ba a tsira ba. Sauraka wannan ana maganar kafirci ne. Yace amma alladhina swaddat wujuhum akafartum ba'da imanikum. So kalma akafartum ana cewa kafirci ake nufi. Ibnu Abi Hatim ya fitar da athar daga Abdullahi dan Abbas. Ibnu Abi Hatim a tafsirinsa ya rawaito daga Abdullahi dan Abbas, wani mutum ya tambaye shi ke cewa ya Abdullah, ya Ibn Abbas, me zaka faɗa game da faɗar Allah da yake cewa nahshurul mujrimina yawma idhin zurqa, za mu tattara manyan masu laifi a wannan ranar idanunsu jawur? Ga kuma wani guri can Allah ya faɗi makanta, ay wa nahshuruhum yawmal qiyamati ala wujuhihim umyan wa bukman wa summa. Kaga umyan Allah ya faɗa, za mu tattara su a ranar gobe kiyama akan fuskokin su umyan, suna makafi. To kuma an faɗi jan ido, can kuma an faɗi makanta. To shine Abdullahi dan Abbas yake cewa inna yawmal qiyamati fihi halatun, inna yawmal qiyamati fihi halat, akwai yanayi daban-daban alkiyama, wato zango zango ne, marhala marhala ce, ba zango ɗaya ba ne. Akwai yakunu fi halin zurqan wa fi halin umya, za su kasance a wani yanayi idan jawur, sannan an ka shiga wani yanayi kuma su makanci. Saboda haka yanayi yanayi ne, zango zango ne, tasha tasha ce. Aka zo wani guri aka yada zango a cikin alkiyaman, to a nan kuma za a kamu da wannan jan idan, za su kamu da jan idan wannan. Aka yi gaba kuma al'amarin ya cirkice ya koma makanta, kamar yadda za mu gani a nan gaba. Qala rabbi lima hashartani a'ma wa qad kuntu basira, qala kadhalika atatka ayatuna fanasitaha wa kadhalika al-yawma tunsa. Saboda haka akwai inda za a samu makanta din. To shine Abdullahi dan Abbas ya ce ba kakka ɗauka ko tufka da walwala ce, nan an faɗi jan ido, can kuma an faɗi makanta, ka ce to wanne ne daga ciki ba wanne ne ba? Dukan ne, dukan ne, duka ɗin ne. Wannan daban, lokacinsa daban, wancan ma lokacinsa daban. Allah ce ya takhafatuna bainahum illa bistum illa ashara, suna rada tsakaninsu, suna magana ƙasa ƙasa a tsakaninsu, illa bistum illa ashara, suna cewa ba ku zauna ba sai kwanaki 10. Wato su waɗannan masu laifi da za su tashi a cikin wannan mummunan yanayi, a junansu za su riƙa magana can ƙasa-ƙasa, babu wanda yake da ikon ya ɗaga murya saboda tsoro ya riga ya cika zuciyar, duk sun riga sun karaya. To a junansu suna yi wa junansu raɗa, suna cewa illa bistum, wannan shine abin da suke faɗa a ƙasa-ƙasa, illa bistum illa ashara, ma'ana ba ku zauna a duniya ba sai kwana 10 kacal. Wato kwana fa 10 kacal muka yi a duniya, yanzu gashi har kiyama ta tashi. Wannan shine abin da da yawa daga cikin malaman tafsiri suka fassara wannan illa bistum cewa ba ku zauna ba a duniya, wato zaman duniya suke magana a kansa. Da yawa daga cikin malaman tafsiri haka suka fassara abin, irin Yahya ibn Sallam a tafsirin sa, irin Ibn Jarir al-Tabari, al-Baghawi, Zamakhshari, Qurtubi, Ibn Juzay da dai sauran malaman tafsiri daban-daban. Wato abin da yasa suka ga zaman su na duniya bai yi tsawo ba, ko dai ganin cewa ta yi saurin gushewa, da lokacin da alkiyama ta tashi a lokacin za su farga cewa ai duniya ta yi saurin gushewa, ko kuma saboda yadda ita lahirar lokacin nata ya yi tsawo, to za su ga cewa a duniyar ba su wuce kwana 10 ba, ko kuma saboda irin abin da suka gani na tashin hankali wanda ya nuna cewa sun ɓata rayuwarsu a duniya, ba su amfani da rayuwarsu da duniya ba, ba su more ta ba, sun yi tabin son zuciyarsu. Saboda haka sai su riƙa bakin ciki akan zaman da su suka yi a duniya, su gama kamar daɗewarsu bata fita kwana 10 ba, domin duk sun tafiyar da ita cikin barna da saɓan Allah. To wasu daga cikin malamai suka fassara illa bistum cewa illa bistum fil qubur, cewa ba ku zauna a cikin kaburburan ku ba illa ashara, sai kwanaki 10 rak, kwanaki 10 kacal kuka yi a cikin kabari. Saboda haka wasu daga cikin malamai kamar Muqatil ibn Sulaiman, kamar Abu Su'ud al-Alusi, Ibn Ashur sun fassara labistum a nan da cewa ana nufin zama a cikin kabari, wato sun ga saurin karewar duniyar, sun ga saurin karewar duniyar, kuma abin da ya jawo haka shine tsananin nadamar da suke ciki. Wato ita wannan maganar tana baka hoton tsananin nadamar da ta kama su, har suke ganin cewa zaman su a kabari ko zaman su a duniya duk rudu bai wuce kwana 10 ba. Wato kamar suna zargin junansu, Cewa ku ba mu muke cewa ba za a tashi ba, yanzu gashi dan dudu kwana nawa muka yi a cikin kabari, gashi an tashe mu, har gashi za a yi mana hisabi, kuma da an ce mana ba mu tashi ba, ba za mu tashi ba. Allah ce nahnu a'lam bima yaqulun, mu muka fi sanin abin da suke faɗa ɗin nan, mu muka fi sanin abin da suke tattaunawa a kansa, ba a ɓoye suke faɗarsa ba. To Allah ya fi kowa sanin abin da suke tattaunawa a kansa da abin da suke suturtawa. Allah ya ce iz yaqulu amsaluhum tariqatan, lokacin da wanda ya fi su hankali mai dan dama damar su yake cewa illa bistum illa yawma, kai ba ku zauna a kabarinku ba ko a duniyar nan ma sai kwana ɗaya tak. Wato waɗanda ma suka ce kwana 10 wato sun yi hauka. Wanda ya fi ɗan dama-dama ma cikinsu, mai ɗan hankalinsu, wanda ya fi ilimi, ya fi tunani, ya fi magana ta daidai, shi ne amsaluhum ɗariƙatan, shi ne wanda zai ce illa bistum illa yauma, wato ba ku zauna a kabarinku ba face yini ɗaya tak. Me yasa har abin ya kai ga haka suke ganin cewa ɗan lokacin da suka zauna ƙanƙani ne? Shin saboda sun manta ko ku a ƙarya suke wa junansu? Ba zai yiwu a ce wanda ya zauna shekaru aru-aru a duniya ba, ya shekara 50, 60, 70 ko ma fiye da haka, a ce ya manta. Ko gari ka je ka zauna shekara 50, ai ba za ka manta ka zauna wannan gari ba. To waye kuma mutum ya shekara da shekaru? To ƙarya ce suke yi a lokacin za su, to amma mai amfanin su yi wa kansu ƙarya? Shi ne malamai a nan suke faɗar ansoshi daban-daban. Suka ce yayin da aka tattara su wuri guda suka ga abin da suka gani na ababen tsoro, tsananin abin ya riga ya hargitsa musu tunani, sai har suka manta ma kwana nawa ma suka yi a duniya ko a cikin kabarinsu. Naka ɗan kaɗan suke iya tunawa. Suka ce saboda mutum in ya shiga ruɗu, wato ya firgita ya tsorata, to abubuwa da yawa yana mantawa, sai ‘yan kaɗan ne za su dawo masa. Don haka sai suka manta ma kwanakin, sai ɗan kaɗan suke mantawa, shi ne su ce kwana 10 ko su ce kwana ɗaya. Wasu suka ce a sun san kwanakin da suka yi a duniya yana da yawa, amma da suka kwatanta shi da shekarun lahira sai suke ganin wannan 'yan kwanakin in aka kwatanta su da shekarun lahira ai bai fi kwana 10 ba yanzu da shekarun da za su fuskanta a lahira. Shi yasa Allah ya ce ya qulu amsaluhum tariqatan, wanda ya fi hankali ce kai kwana ɗaya ma, da shekarun lahira tsawon su da shekarun duniya ai ba za ka, ai kwana ɗayan ma ba za ka bashi wannan percentage ɗin ba, wannan rate ɗin yayi yawa. To amma dai ai yafi dama dama da mai cewa 10. Wannan shi yasa wasu suka ce shi yasa Allah ya kirawo mai cewa kwana ɗaya, ya kirawo su cewa shine mai ɗan dama daman su, wanda ya fi su ɗan hankali, wanda zai ce kai in aka duba fa zaman mu a duniya da yanzu abin da muke tunkara ai bai fi kwana ɗaya muka yi a duniya ba. Ko kuma saboda saurin gushewar duniya da kuma yadda lahira take gaggautowa da sauri, saboda haka sai suke ganin waɗancan kwanaki da suka yi ‘yan kaɗan ne, waɗannan kuma su ne kwanaki masu yawa. Akwai wajihin da Ibn Ashur ya faɗa na cewa kamar uzuri suke ba wa kansu, kamar masu ƙaryata tashi ne bayan alkiyama, ba tashi ne bayan mutuwa, su ne kamar mushrikan Larabawa da suke cewa in an mutu an zama an rididdige, za kunna izaman nakhira, qalu tilka idhan karratun khasira. Sai sun zama kasusuwa sun rididdige, ya za a tashe su? To sai kuma gashi an tashe su. To shine kamar suna so su kare kansu, sai suke cewa ai ba daɗewa muka yi ba, shi ba mu rididdige din ba ne yasa aka tashe mu. Wannan wajihi ne da Ibn Ashur yake faɗa, kamar dai wanda yana so ya ce saboda tsabar taurin kai har a lahiran ma an tashe su sai sun yi runtu su ce wato ai ba su ritittike ba, shi yasa ma har aka iya tashin su. Allah subhanahu wata'ala ya ba mu wannan domin ya nuna mana cewa duniya wani abu ne da bai kamata ɗan adam ya rudu da ita ba. Ya kamata duk abin da za ka yi, ka yi wa kanka kyakkyawan shiri, domin lahira ita ce matabbata, ita ce rayuwa mai ɗorewa. Ana cewa lokaci yayi, za mu dakata a nan. Abin da muka yi na daidai, Allah ya ba mu ladansa, na kuskure Ubangiji ya fi mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.